Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ɓoyayyiyar manufa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ka fito? To maza ka wuce ka je ka shirya kafin daɗin ka ya fito. Ya gyaɗa mata kansa yana ɗaukar hanyar wucewa ɗakinsa, ni ma ɗakina na koma. Na riƙe kayan jikina kana na shiga ban ɗaki na yi wanka. Sanye da hijabi na fito da shi a kaina, sai a lokacin na samu damar ƙarewa ɗakin kallon tsaf. Setin gado, sif, madubi da durowoyi biyu yayyuna suka yi mini da kuɗinsu. Bai zarce zarafi ba bisa dagewar da na yi a kan ba zan yi amfani da kayan gadon da na rayu da su a gidan marigayi ba. Na kuma samu goyon bayan Baba Alhaji. Na ja ƙafafuna ya zuwa gaban madubi na mulke jikina da mai kana. Na bar fuskata daga kwalli sai man leɓe, na saka riga da zanin atamfa. Ina gama ɗaura kallabin har zan fice na tuna da huɗubar da Dada ta yi min. Na riƙo da ƙamshi, don haka na dawo na ɗan sanya humrar da ta saya mini kwalba guda. Gaba ɗayansu na iske su a saman dining table, sai na ƙarasa na ja kujera na zauna. Kana muka gaisa da Auwal. Muka soma cin abincin, jifa-jifa suke zance da ɗansa, wanda duk abin da ya danganci karatun shi jiniyo ɗin ne. Sai da muka gama cin abinci na wuf na fara tattare wajen kar Asiya ta fara. Na kai kwanukan kicin na fito, lokacin da na iso sun koma falo. Anty Fatimatu ta kira ni daren jiya, ta tabbatar min da cewar gobe za ta jira a cikin garin nan, kuma zuwan domin ni za ta yi shi. Kalaman Asiya kenan da ta furta cike da damuwar da ta bayyana ƙarara a bisa fuskarta. Da suka sauka a daidai kunnuwana yayin da nake isowa cikin tsakiyar falon da duk suke a tsatstsaye. Sai da ya dafe goshinsa kana ya ce, har yanzu wai bata haƙura ba? Cikin sanyin jiki ta gyaɗa masa kanta da hakan ya sa shi ci gaba da cewar, kar ki damu. Zan kira ta a waya da kaina na ba ta haƙuri. Daga yanayin fuskarta da yadda ta amsa masa da kalmar to, a raunane ya sa ni zargin tabbas akwai matsala. Akwai kuma wata ɓoyayyiyar manufar da ban san da ita ba. To mu za mu tafi. Idan na sauke Jiniyo a makarantar zan wuce wajen aiki. Kin riga da kin san yanayin aikin namu sam babu hutu. Hutun kwana 2 rak aka bani, ranar ana gobe ɗaurin aure da kuma ranar ɗaurin auren. Zancensa kenan da suka dawo da ni cikin hayyacina daga tunanin da na shagala da jinsa. Na jinjina masa kaina cike da gamsuwa ina sakar masa da murmushin da sam ba shi da alaƙa da nishaɗi, balle jin daɗin rai. Ya juya ga Asiya suka yi sallama, haka nan ma Jiniyo ya fice ya ɗago mana hannu. Asiya ta kallo ni tana ɗage mani gira. Tsaf na gano nufinta, so take na masa rakiya, sai dai na yi ƙirmisisi na kau da idona. Sai da suka fice ta ji hannuna muka zauna a bisa kujerar zaman mutane uku. Ta ɗan harare ni kana ta ce, kin ga ki ɗauke ni tamkar 'yar uwarki, ba a matsayin kishiya ba. Auwal mutum ne mai son kulawa da nuna an damu da shi, kar ki dinga nuna masa halin ko in kula. Ki saki jiki ki nuna wa mijinki soyayya. Na zabga mata hararar da ya sanya ta bushewa da dariya mai matuƙar sauti. Sai da ta tsagaita ta kallo ni haɗi da cewar, malama mai da wuƙar, ba ni na karzo min ba, rataya aka bani. Har na yunƙuro da nufin fesar mata da ƙullin takaicin da ta tusa mini. Rurin da wayarta ta soma yi ya katse ni. Ta jawo wayar tare da yi wa screen ɗin kallo ɗaya, take na ga gaba ɗaya yanayinta ya sauya. Ta yi ƙarfin halin sakar mini wani busasshen murmushin da ko kaɗan bai taimaka wajen ɓoye tarin damuwar da ke fuskarta ba. Kafin ta ce, ina zuwa. Ta miƙe da sauri ta shige ɗakinta ta bar ni da binta da kallo baki sake. Har na miƙe da nufin binta na ji ko lafiya, sai kuma wata zuciya ta gargaɗe ni na koma na zauna. Kafin daga bisani ni ma na yi ɗakina. Na kira Adda Azima muka gaisa har da Umma da Dada, ita take faɗa mini cewar an jima Abasiya za ta zo da Ummi da su Ashraf. Na cika da murna. Ina yarda da sallar zuhur kuwa sai ga sallamarsu sun ratsa ƙofofin kunnuwanmu.
Da na miƙe da sauri ina cire hijabin da ke kaina daidai sanda suke shigowa. Bisa jagorancin Asiya. Sai da suka gaisa ta fice ta kawo musu ruwa da ɗan abin taɓawa. Mun sha hira sosai da Abasiya, mun kuma tattauna abubuwa da dama masu muhimmanci a gare mu. Bata tafi ba sai 5 saura suka tafi. A bakinta nake jin cewar safiyar yau Auwal ya je gida sun zanta da su Baffa akan dawowarsa Ashraf gidansa, suka ce ba yanzun ba. Sai na yi sati 3 ko kuma wata guda kafin su dawo hannuna. Kafin na farga Asiya har ta kammala girkin dare da duk wasu aikace-aikace. Don haka babu abin da na yi face wanka muka zauna a falo. Muna jiran dawowar Auwal. Tare muka ci abinci, sai dai na lura kamar daga shi har itan ba sa cikin cikakken nutsuwa, haka muka kammala. Bayan gajeriyar hira da muka yi kowa ya je makwancinsa, kamar dai jiya yau ma sai da ya raka Asiya har ɗakinta. Kana ya dawo. Washe gari duk sammakon da na yi wajen tashi sai na iske Asiya a kicin. Na kama mata wasu ayyukan muka gama da wuri, kana kowacce ta wuce ɗakinta. Har muka fito Auwal bai fito daga ɗakin shi ba. Bisa dole Asiya ta tura ni wai na je na dubo shi, sai da na yi sallama aka bani izinin shiga. Kana na tura ƙofar ɗakin baki na ɗauke da sallama na shiga. Idanuna suka sauka akan hoton da ke kafe jikin bangon ɗakin. Hotonsa ne da marigayi, fuskokinsu ɗauke da murmushi. A wajen aikinsu aka ɗauki hoton. Ya kika dakata daga nan? Ya watso mana tambayar yana mai da dubansa zuwa ga inda idona yake. Ina iya jiyo ajiyar zuciyar da ya sauke mai matuƙar sauti kafin ya tako ya iso gabana. Sai da ya riƙo dukkan hannayena ya sanya cikin nasa kana ya ce da ni, hoton ya yi kyau ko? Na gyaɗa masa kaina alamar i. A wayata muka yi shi, shi ne na bayar aka wanke min shi. Cikin jarumtar ɓoye hawayen da suke dab da zubo mini na ce, daman baka fito ba? Muna ta jira har Jiniyo ya gama shirinsa lokaci yana ƙurewa. Ya dafe goshinsa alamar sha'afa ya yi da idonsa ya mana alamar akan mu je. Muka fito a tare. Ganin mu haka ya sanya Asiya kashe mana ido ɗaya, ban bi ta kanta ba na fara zuba wa kowa abincin. Auwal kam daman da Jiniyo suke ci a kwano ɗaya. Banko ƙofar falon da aka yi da razanar da Asiya ta yi har tana ƙoƙarin sakin cokalin da ke hannunta. Ba tare da ta sani ba, shi ya sa ni saurin juyawa. Ina tsayar da idanuna akan matar da ta faɗo falon tana huci, tamkar saniya za ta kai bugu. Cikin rawar baki Asiya ta ce, Anty Fatimatu. Furucinta ya sanya Auwal shi ma miƙewa yana kallon ƙofar falon. Razanar da na gani a bisa fuskokinsu tamkar sun yi arba da mutuwa, shi ya tilasta mini miƙewa a kan ƙafata kamar yadda gaba ɗayansu suke a kan ƙafarsu. Matar da na ji Asiya ta ambata da suna Anty Fatimatu ta iso cikin falon. Da sauri Jiniyo ya ruga gare ta yana yi mata oyoyo. Ta dakatar da shi da faɗin, dakata yaro, wannan tafiyar babba ce, da iyayenka na zo na yi. Cikin rawar jiki su ma suka isa cikin falon, ni kam na gaza motsawa daga inda nake tsaye ƙiƙam. Na kasa motsawa. Anty Fatimatu, ke ce tafe da safiyar nan? Na yi tunanin wayar da muka yi jiya ai komai ya wuce. Ta galla masa wata uwar harara da ya sanya sarsunar da idanunsa ƙasa. Da Allah rufe min baki maci amana kawai. Butulun banza butulun wofi, wanda bai san halacci ba. Ta ƙara zancen tana nuni da shi da ‘yar manuniyar yatsarsa. Fuskarta tamkar magaribar ɗinya, babu alamar sassauci balle annuri a bisa fuskarta. Da rawar jiki Asiya ta soma cewa, don Allah anty ki yi haƙuri, ki zo mu je ciki mu yi magana. Tsawar da ta doka mata ya sanya ta cinye ragowar zantukan da ke cikin bakinta. Babu maganar da zan yi da ke Asiya, domin na tabbatar da cewar ba kya cikin hayyacinki. Wannan matsiyacin mijin nakin ya shanye ki, da shi zan yi magana. Sai a lokacin Auwal ya ɗago kansa da nufin cewa wani abun, ta yi saurin dakatar da shi da cewar, ka bani mamaki Auwal, ka kuma tabbatar min da wannan azancin na Hausawa da suke faɗin namiji ba ɗan goyo ba ne, ko ka goya shi sai ya zamo ko kuma ya galla maka cizo a gadon bayanka. Yanzu duk irin halaccin da Asiya ta maka a rayuwa, ka rasa da abin da za ka saka mata da shi sai ka danƙaro mata kishiya. Ke kuma da yake marar hankali ce, shashashar da bata san inda yake mata ciwo ba.
Shi ne har kike rawar jiki a kan auren miji. Wallahi ina tausaya miki ranar da zai yi silar zubar hawayenki da babu ranar tsayawarsa. Cikina ya ba da ƙarar ƙulululu, kaina ya fara sarawa, ƙirjina yana dukan lugude bisa nuno ni da yatsan da Anty Fadimatu ta yi. Fuskarta babu hasken annuri ko kaɗan, tamkar murmushi bai taɓa wanzuwa a bisa tamkakkiyar fuskarta ba. Ke ce munafukar ko? Jikina ya ɗauki rawa tamkar ana jona mini shokin ɗin wutar lantarki. Yana bin cikin jinina. Da hannu ta yi mana alama a kan na zo, na tako a hankali tamkar wacce take tsoron taka ƙasa. Na iso cikin falon. Tana nuna ni da yatsa tare da ƙare mini kallon tara saura kwata. Cikin yatsuna fuska tamkar ta yi arba da ɗanyen kashi sakin yau. Muryata a kaurare babu alamar rangwame take faɗin, yanzun Auwal da wannan busasshiyar yarinyar kai wa Asiya kishiya, amma ka yi asara. Wannan da me tafi Asiya? Babu cikakken ƙirji balle kuma ƙugu, amma a hakan idonka ya rufe. Ta ƙare zancen kamar za ta tsokane mini ido. Don girman Allah anty ki yi haƙuri, ki zo mu je ɗaki mu yi magana. Asiya ta furta cikin rauni har ƙwalla suna baƙuntar idanunta. Ƙwafa Anty Fadimatu tai tana ci gaba da nuna ni, kana ta juya kan Auwal. Wallahi sai dai ka zaɓa ko Asiya ko kuma wannan amaryar taka mai kama da muciya da zani. Da ƙyar Asiya ta ja hannunta suka shige ɗaki, hawaye far idanuna. Na cire kai na kalli Auwal da yake tsaye ya dafe goshi cike da damuwa ƙarara a fuskar shi. Menene yake faruwa? Na jefa masa tambayar cikin rauni ba tare da ya kalle ni ba ya ce da ni ki je ɗakin ki zan zo mu yi magana. Bai bani damar cewa komai ba ya nufi ɗakin Asiya. Ko wa ya taɓo momin Katsina oho. Furucin Jiniyo ya dawo da ni cikin hayyacina daga na tunanin da na yi natsa a cikinsa. Na kallo shi cike da son ƙarin bayani kafin na tsuguna a gabansa. Ka san ta ne? Ya yi mani wani kallo yana cije baki cikin sigar mamaki kafin ya ce, Momin ummina ne fa. Idan mun je can Katsina ma a gidanta muke sauka. Na jinjina kaina, shi kuma ya ci gaba da zuba. Ummina ma ta bani labari a gidan Momin Katsina ta tashi, tun tana ƙarama har ta girma. Duk da ban fahimci zancen nasan duka ba, amma na tsinci wasu abubuwan da suka ɗan warware mini ƙullin da ke cikin raina. Duk da yanayin da nake ciki bai hana ni sakar masa da murmushin da ya tsaya iyakar fuskata ba, ina zarcewa da faɗin, to yanzun dai ka jira daɗinka ya fito ya ajiye ka a school ko? Ya gyaɗa mini kansa da hakan ya sa ni cewa a yi karatu sosai ban da wasa kuma. Ya ƙara gyaɗa mini kanshi. Na miƙe da ƙyar ina jin wani jiri yana walagigi da ni. Ikon Allah ne kaɗai ya kai ni zuwa cikin ɗakina. Na baje a kan kafet tare da zabga tagumi. Duk yadda na so warware ƙullin da ya dasa a cikin zuciyata abin ya ci tura. Wankan kuturu da sabulu. Haka na ci gaba da zama ba tare da na san matsayin da nake ba, kamar yadda zuciyata ba ta daina bugawa da matuƙar ƙarfi ba. Jin ƙarar ficewar motar Auwal ya sa ni sauke ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya mai nauyin gaske. Ina lanƙwashe ƙafafuna waje guda. Na daɗe zaune a wajen ina saƙa da warwara cikin raina har sai da aka fara kiran sallar zuhur. Kana na tashi na ɗauro alwala na zo na gabatar da sallah. Ban tashi daga kan sallayar ba har zuwa lokacin da Asiya ta shigo ɗakin. Bakinta ɗauke da sallama. Da ido na bi ta har ta wa kanta mazauni a bakin gadona tana fuskanta ta. Na tsira wa kumburarriyar fuskarta da yake nuna alamar ta ci kuka har ta gode wa Rabbi idanuna. Shiru ya ratsa ɗakin sai da ta salwantar da wasu mintuna kana ta ce, na san zuciyarki tana cike da tarin tambayoyi akan abin da ya faru ɗazu ko? Na gyaɗa mata kaina da hakan ya bata damar ɗaurawa da Anty Fadimatu ƙanwar mahaifiyata ce. Ita ta raine ni bayan rasuwar iyayena, a hannunta na girma har ta aurar da ni ga Auwal. Ita ta zame min madadin uwa da uba gare ni, ta kuma hana ni na yi kukan maraicin iyaye ko da na rana ɗaya. A lokuta da dama tana fifita ni fiye da 'ya'yan da ta haifa a cikinta. Ta nuna min tsantsar so da kulawa kasancewar a duk haihuwarta bakwai bata taɓa haifar ɗiya mace ba. Sai da ta numfasa kana ta zarce da jin labarin aurenki da Auwal. Ba ƙaramin ɗaga mata hankali ya ba, a tunaninta Ƙarin auren da zai yi zai sanya ya wulaƙanta ni, kamar yadda wasu mazan suke yi a yanzu. Duk yadda na so fahimtar da ita a waya ta gaza fahimta ta. Haka nan ma shi Auwal ɗin ya yi iya yinsa amma lamarin ya ci tura. Wannan dalilin ya sanya ta tasowa takanas ta Kano ta zo ta. Hawayen idanuna da tun ɗazun nake dakon su ba tare da na samu damar yin su ba, sai yanzu suka zubo. Me yasa kika ɓoye mini wannan matsalar tun farko? Na jefa mata tambayar, hawaye suna ci gaba da ambaliya a kuncina. Mun zaɓi mu ɓoye miki wannan matsalar ne gudun kar ki ƙi auren Auwal. Mun yi tunanin za mu iya shawo kan lamarin amma da alama wankin hula yana ƙoƙarin kai mu dare. Anty Fadimatu ta fusata, sai dai na tabbatar son da take yi min ba za ta so duk abin da zai jefa ni cikin wani hali ba. Domin matuƙar na rasa Auwal, wallahi ko ban rasa raina ba, to ba zan ƙara moruwa ba. Ta ƙarƙare zancen hawaye suna tsiyaya daga gefe da gefen idanunta. Dole na danne abin da yake sukar ƙirjina na soma rarrashinta. Irin rarrashin da ni na rasa shi a wannan lokacin da nake cikin tsananin buƙatarsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.